Daga cikin rahaman Allah da jin kansa gare mu lokacin da muke saba masa, ba lokacin da muke biyayya ko muke kamanta abin da ya umarne shi ba, lokacin da muke saba masa, muke masa laifi, daga cikin rahamarsa gare mu shine da ya ara mana rayuwa da lafiya har muke aikata wannan abin. Sabon Allah kowane iri, in Allah ya so sai ya ƙwace rayuwan da lafiyan ya hana ka daman ma'aikatawa. Sannan bayan ya ara maka rayuwa da lafiya, sannan ya baka ikon aikata barnan laifin, inda ya so sai ya hana ka. Sannan lokacin da mutum yake aikata laifin, Allah ya suturta shi, ya rufa mashi asiri. Inda ya so sai Allah subhanahu wataala ya fallasa shi. Sannan bayan ya gama aikata laifin, Allah ya jinkirta masa, ya bashi dama na lokaci, bai ɗauki ransa yana gamawa ba ya zama ƙarshen aikinsa saɓon Allah. Allah ya jinkirta masa lokaci. Sannan bayan Allah ya jinkirta masa lokaci, ya bashi aron lokaci ya ƙaru. To duka dai mun san kisan mala'ikan masu rubuta zunubi da biyayya ko na hadisin da zai riƙa cewa mai rubuta laifi yana cewa ka bani dama in rubuta, mai rubuta ta'a yana cewa a ka jira mai yuyuwa ya tuba Allah ya yafe masa.